Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanin su. 'Yan sanda sun yi nasarar cafke wata mata da ake zargi da jefa kishiyarta a rijiya da kuma ɗanta. Gwamnatin tarayya ta yi alƙawarin yaye wa miliyoyin 'yan Najeriya raɗaɗin talauci da suke fama da shi. Daga ƙasashen ƙetare, dubban al'ummar ƙasar Iran ne suka halarci jana'izar kwamandan sojin da Amurka ta kashe a Iran. A yau muna Talata, 7 ga watan Janairun shekarar 2020, wanda ya daidai da 12 ga watan Jumada Awwal shekarar 1441 bayan hijira. Sunana Maryam Muhammad, ga kuma cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar cafke wata mata da ake zargi da kashe kishiyarta da kuma ɗanta ta hanyar jefa su a rijiya. Matar mai suna Hauwa Lawan, mai shekaru 30 a duniya, da ke ƙaramar hukumar Rano a jihar Kano. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da kama matar da ake zargi da halaka kishiyar tata ta hanyar jefa ta a rijiya. Inda daga bisani ya bayyana cewa an ciro matar daga rijiya, daga nan ne kuma aka garzaya da ita babban asibitin garin Rano. A nan ne kuma likitoci suka tabbatar da mutuwar matar, yayin da suka ce ɗan nata yana raye. A yanzu haka wacce ake zargi tana shalkwatar rundunar 'yan sanda da ke Bompai don gudanar da bincike a kanta. A nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar Jigawa sun yi nasarar cafke wasu mutane 32 waɗanda ake zargi da fashi da makami da wasu mutane huɗu da ake zargi da garkuwa da mutane. Kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa, Usman Sula Gwamna, shi ne ya bayyana hakan yayin ganawarsu da manema labarai a birnin Dutsen jihar Jigawa. Kwamishinan ya ƙara da cewa shekarar da muka yi bankwana da ita ya karɓi ƙorafe-ƙorafen ma'aurata 54 da laifukan cin zarafin 'ya'ya mata 61. Ya kuma bayyana rundunarsa ta yi nasarar cafke ɓarayi 28 da kuma 'yan fashi 32, waɗanda dukkaninsu an gurfanar da su a gaban kotu domin yanke musu hukunci. Daga ƙarshe ya yi kira ga al'ummar jihar Jigawa da su ba wa 'yan sanda haɗin kai domin kawar da ɓata gari a faɗin jihar. A nan kuma mabiya mazhabar Shi'a sun gudanar da zanga-zanga a babban birnin tarayyar Abuja akan nuna takaicinsu game da kashe Janar Qasim Suleiman ɗan ƙasar Iran da ƙasar Amurka suka yi. Mabiya mazhabar sun kunna wuta a birnin tarayyar Abuja tare da ƙona tutar Amurka da kuma ta Najeriya. A yayin gudanar da zanga-zangar sun yi kira ga gwamnatin Najeriya da su bi umarnin kotu na sakin shugaban mabiya ɗariƙar Shi'a Ibrahim El Zakzaki da kuma matarsa Zinatu. A farkon makon nan ne Amurka suka kai hari ta sama wanda ya yi sanadiyyar mutuwar Janar Qasim Suleiman na ƙasar Iran. Kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bibiyar shafinmu na sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Yanzu kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo Wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayya ta yi alƙawarin magancewa aƙalla miliyoyin 'yan Najeriya talauci ta hanyar samar da ƙananan masana'antu a Najeriya. Ministar Kuɗi Hajiya Zainab Shamsuna Ahmad ita ce ta bayyana haka a lokacin da take tattaunawa da wata kafar yaɗa labarai a jiya Litinin. Haka zalika hukumar sun yaɗa shafinta na Twitter inda take bayyana shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin cewa lallai su tabbatar sun kawar da talauci a tsakanin al'ummar Najeriya. Hukumar da ke kula da wutar lantarki ta Najeriya ta musanta batun ƙarin kuɗin wutar lantarki. Hukumar dai ta yi ƙarin haske kan labarin da ke yaɗuwa a gari na cewa ta yi ƙarin kuɗin wutar lantarki. Babban manajan hukumar Arabi shine wanda ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na yanar gizo kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya rawaito. Arabi ya ƙara da cewa kuɗin ya biyo bayan ƙarancin kuɗin shiga da hukumar ke fuskanta, don haka ya bayyana cewa babu umarnin wani ƙarin kuɗin wutar a wannan shekarar. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, dubban al'ummar ƙasar Iran ne suka halarci gudanar da jana'izar kwamandan sojan ƙasar Janar Qasim Soleimani da sojin Amurka suka kashe a wani hari da suka kai ƙasar Iraki. Jama'a da dama ne suka nuna alhininsu tare da ɗaga hotunan marigayin. Jagoran addini a ƙasar Ayatollah Khomeini shine ya jagoranci sallar jana'izar marigayin. A sakamakon gargaɗi da ta aike wa ƙasar Amurka, Zainab Suleiman, wacce ta kasance 'ya ce ga marigayin, ta bayyana shugaban ƙasar Amurka a matsayin wanda bai san abin da yake yi ba. To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanunsu. An ji cewa 'yan sanda sun yi sanadiyyar An ji cewa 'yan sanda sun yi nasarar cafke wata mata da ake zargi da kashe kishiyarta da kuma ɗanta ta hanyar jefa ta a rijiya. Gwamnatin tarayya ta yi alƙawarin yayewa miliyoyin 'yan Najeriya raɗaɗin talauci a faɗin ƙasar nan. Daga ƙasashen ƙetare, dubban al'ummar ƙasar Iran ne suka halarci jana'izar kwamandan soji da Amurka ta kashe. A madadin editan da ya tattara kuma ya tace labaran, Ahmad Haisam, sunana Maryam Muhammad nake cewa a kasance lafiya.